Wannan abin da ɗan adam zai faɗa kenan kafiri. Ya ce lalle an mai wa'azi, amma wa'azin bai mushi unhwanin komai ba, tunda bai ɗauka ba, tunda bai aiki da shi ba. To sai Allah ya ce mi ya ƙulu ya laitani.
يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
To a nan ɗan adam wanda ya kafirce ma Allah, ya ƙibin dokokin Allah, ya ƙulu sai dinga cewa ya laitani, ya kai cona, ƙaddamtu, da na gabatar, li hayati, ga rayuwata, ai hazihil iman wa salihul a'mal, da na gabatar ma da rayuwata wagga imani, da na yi imani, da na yi aiki na ƙwarai. Kenan hazihil hayat almathilatu baina yadayhi, wagga rayuwa wadda ta zo ta yi shuɗe gaba gare shi, ɗan adam sai ya ce ya laitani ƙaddamtu, na da na kasance da na gabatar da aiki mai kyau, da na yi aiki mai kyau, kaga da ya muni unhwani, da na bu Allah, da na bauta ma Allah, rayuwata ta duniya da ta muni amfani. Yana ya komo yana gurin abin da ba zai samu gare shi ba, ko kuma ba zai mai amfanin komai ba. To sai Allah subhanahu wataala yake cewa wala yu'azz fa yawma idhil la yu'azzibu azabahu ahad. To a wannan ranai ba wanda zai azabtar da azaba irin tashi wani guda ɗaya. Kenan a nan malamai suka fassara ayai ta huska biyu. Wasu suka ce babu wanda ya isa ya azabtar azaba irin ta Allah a nan duniya balle lahira. Kenan duk wanda ke azabtarwa a duniya to bai isa ya azabtar ba irin azabar da Allah ke yi. Duk yanda mutum zai azabtar da mutane a duniya, to azabtarwar shi bai isa ba ya yi irin azabar da Allah yake yi. Ƙarya ne. Sai suka ce a'a, to kuma la yu'azzabu.